Ina fatan kun fahimce ni. To idan haka ne kenan, menene zaman da ya yi na shekara 7 yana yi? Menene wannan zaman? Tantancewa ne? Tattacewa ne. Misali kan haka, hadisin Khaibar, hadisin Hunain, duk inda za a gane maganganun da Anas ya faɗa kan Annabi a Hunain ƙage ne, ya daddatse wurin. Duk riwayar da za ta tashi balli ya guje ta, tare da na ta kawo muku su a sharaɗinsa. Wannan riwayar tana tashin ballin wancan ƙagen, sai su yi ƙoƙarin nisatatta, wani lokacin ma su yi ƙoƙarin taɓa ta a lalata ingancinta ta fuskar cewa akwai wani a ciki, don haka sai a rushe ta. Kuma ba za su fito su faɗa ƙarar ga dalilin sukan wane da muka soki wane ba. Mafi munin kenan, sai su kai sukan wani waje can, amma dalilin yin sukan wani dalili ne kuma daban. Kamar Abdurrahman ɗan Zaid ɗan Aslam, sun soke shi ne da ruwaitar hadisin halatta hanta da ainihin saifa, alkabir wa hal, jini biyu halattacce, hanta da saifa, sannan mushe biyu, kifi da fara. Ca nake da wannan suka soke shi, kun mun shiru. Na buna muku gurin, kun gani tsakaninku da Allah shine dalilin sukansa. Ba su ruwaici maganar kifi halal ba ne ko da ya yi mushe, ba su ruwaici fara halal ba ce ko da ta yi mushe. Kuma ita hanta ma sun faɗi ta ce gara 'yan aljanna, don haka magana halaccinta bai taso ba. A gunsu ma ita ce mafi darajar abinci. Ko ba mu yi ba, a jikinta Allah zai bincini wani cindo ya yi wa 'yan aljanna gara. Ashe halacci kenan, ba dan wannan suka soke shi ba. Me dalilin sukansa? Ba wanda ya faɗi dalilin, sai da na ƙwaƙulo muku shi a can a cikin mu'jam. Shi ne hadisin da ya ji daga mahaifinsa cewa shafa a kufi tun da ran Abdullahi bin Rawaha aka fara shi. Tabbatar wannan hadisi ya yi wa Mughira ibn Shu'ba tsirara kan cewa abubuwan da ya faffaɗa na batun kama ruwa da ya raka Annabi, na batun fitsari a bola a tsaye, ta fito ƙarya yake yi. Da ba su san duniya ta gane Annabi bai aikata wannan ta'addanci, bai aikata wannan lalata ba. A'a, suna son a tafi akan ya aikata. Sai suka soke rawun da ya kawo hadisin da yake tona wancan magana, ba tare da sun nuna ga dalili ba, sai suka faɗi wani dalili can daban. Wannan yana buƙatar lokaci mai yawa don yin wannan aikin. Ku fahimce ni, ku gane girman aikin da nake da wuyarsa. Da bakinsa ya ce a kan yin wannan ayyukan, daidaitawar, tacewar, wani lokacin a bar lafazin, a datse wani abu a ciki ko a cire wata kalma. Mun karanta da ku yadda Ibnu Hajar ya mai da liya bula, ya mai da ita zuwa mai liya tufula. Masu ihun nan da zagin nan saboda ina taɓa abincinsu don na kare Annabi, su kuma suna ganin na rasan musu da abincinsu. A ƙyala Annabi yadda na farko suka faɗa, abincinmu abincinmu, ni kuma na ce annabinmu annabinmu. Kun ga har yau ba wanda ya iya kawo min liya tufula. A nan kuma maganganu suke manya. To da kuna maudu'i na irin wannan ha'incin da nake kamawa, wallahi sai kun samu sama da 100. Ta yadda duk wanda ya wani digirgire yanzu za ku jera man lambar da sai ya gudun hijira. Ina ka kai kaza, ina ka kai kaza, ina za ku kula akan me suke taunawa. Sai su ɗauko wani abu wanda ko ma ya tabbata abin da na kore ɗin ya tabbata baya cikin addini, abin ba a kansa muke rigima ba. Wannan wani ɗan lallagowa ce bai kai matsayin ganye ba ma a jikin reshi, ‘yan lallagowa ce. Muku muna maganar rassan ne, wani lokacin ma jijiyar bishiyar muke magana. Sai su tafi suna magana kan wani ɗan busasshen ganye da ake suke zaton ya bushe ko ya faɗo, shi ma an ba a samu gazawarsu ce.
Yanzu a cikinsu daga sadda ne karatu juma'a zuwa yau, akwai wani babba da ya iya magana ko ya ɓuya ya magana a cikin mutum mutumi da ya faɗa muku hikimar ƙirƙirar wannan mummunan ƙazamar mugunyan magana game da jana'izar ma'aikin Allah? Kun ji? Akwai wanda ya iya fitowa ya bayanin? Kai ne baka gane fikihun da yasa suka rubuta wannan magana ba. Taɓa annabi suke ne, yanda Zahabi ya nuna cewa waɗannan manya, Alƙasim bin Muhammad wanda aka ce alwari'ul taqiyul bari'ul siqatul hujjatu zuwa ƙarshe, ba taɓa annabi ya nufa ba da wannan mugunyar magana da ya faɗa wa ma'aikin Allah. Don haka bai zama mujaruhi ba da ita, siƙa ne, hujja ne, bari'i ne, taƙi ne, abidi zuwa ƙarshen ƙarairayin da ya sifanta shi da su. Da yana da sifa ɗaya a waɗannan sifofin, da bai iya wannan kalmar da ya kan ma'aikin Allah ba. Ku yadda da ni in gaya muku, ko Jibrilu ya faɗi wannan magana kan annabi, Allah ya tsine mar. Jibrilu da zai faɗa annabi wannan kalmar, to ja zama tsinanne daga ranar. Amma ku duba kirarin da ya jera mai ga abin ga aƙida da ta har ya koma ga Allah. A haka Qasim ibn Muhammad al-Bakri yake. Amma ku duba irin ta aka din Madina ma a zamanin sa ba mai darajarsa, amma a gunsa annabi a mushe ya shiga kabari. Sun san hacca ma ya fi ubansa bikasir, khairun min abi bikasir. Ina alheri a wanda yake kudur da wannan game da ma'aiki, har da zai fi wani kare ya fi wani karen kuma irin wanda muke mara kima wulakantacce, don akwai mai daraja a kare. Asalan ma dabba ce mai daraja, duk halitta Allah na da daraja sai wadda ta saba da Allah. Muhammad ibn al-Qasim, Abdullahi al-Bahi wanda yana da hadisai duk a cikin littafansu, Maula Mus'ab ibn Zubair. Meye hikimar wannan riwaya? Tunda Askali an Hajar ibn Zahabi ya nuna ba su ruwaici wannan magana don su taɓa mutuncin annabi, don haka su siƙatu ne, hujjaju ne, ubadu ne, wari'una ne, atqiya'u ne, siƙatu ne, zuwa ƙarshen abin da ya ce musu. Tare da shi ya rubuta da ya faɗi wannan magana da nufin taɓa annabi, zindiki ne, kafiri. To ai sai a ban amsar, ta ya aka yi waɗannan da suka faɗe ta ba su zama zindiƙai ba? Ta ya Waki'u bai zama zindiki kafiri ba? Ta ya Zuhuri bai zama zindiki kafiri ba? Ta ya Sufyanu bin Uyayna bai zama zindiki kafiri ba? Ta ya Muhammad dan Alƙasim dan Abubakar Siddiq bai zama zindiki kafiri ba? Abdullahi al-Bayi ta ya bai zama zindiki kafiri ba? Marubutan su Ibnu Sa'ad al-Basri me yasa bai zama zindiki kafiri ba? Shi kansa Zahabin bai zama zindiki kafiri ba? Ibnu Udayy al-Jurjani me yasa zama zindiki ba? Tunda duk sun inganta cewa haka ne an yi. Darimi me yasa bai zama zindiki kafiri ba? Tunda dukkan su nan da akan Abubakar aka faɗi wannan za a kafirta su dukansu. Na kawo muku wanda ya faɗi kalmar da ko ɗaya bisa dubin wannan ba kan Abubakar, kuma bai gaza su a girma ba, ga kalmomin da suka yi kansa. Irin wannan kuma suna nan da yawa. Kai ba ma shi wancan ba da za a ci taɓa Abubakar, wannan kawai Musa cewa annabi ya zama muce kan asashi a musawar kanta suka ce jahili ne shi, maturuki ne shi, munkari ne shi, munkarul hadisi jiddan, haka suka saki kansa. Me laifinsa ba su iya kawo ba. Wannan kalmar ta Musa ce annabi ya zama mushe kan asashi a kabari, ita ta zai da shi wannan abubuwan da suka faɗa. Wannan shine aikin da Buhari shekara 7 ne. Ba mu kama ba da yawa. Bai zo gulamun nahawi ya datse ta ba sa Abdullahi bin Mas'ud dan ya tabbatar da cewa Anas da wanda ya ta yana raka annabi ya tsiraici gabansa ya tsuguno gaskiya ce. Sun iya fitowa sun tare ni kan wannan. Ba mu same shi ba da datse hal fikum ahadun min gairikum dan ya tabbatar da annabi na kadaita da wasu, ya ci naman wasu, ya gulman wasu. Kuma annabi bai da adalci, yana waɗanda suka bauta mai daban, waɗanda yake ginawa daban. Duk irin abubuwan da Anas ya faɗa kenan a Hunainu, wanda wannan ya karyata Qur'ani gaba ɗaya. Allah ya bayanin Hunainu al-Qur'ani da ƙarfin mu'jiza.
Aka yi yaƙin Hunainu, annabi shi yaƙin Hunainu, kowa guduwa ya bashi. Daqat alaikum al-ardu bima rahabat, shi yadda yanke ƙasa ya watsa duk sun sani, ta cika tsakon kwani suka cika idan duka kafiran, aka zo aka dinga daddatsa kansu sun makance. Duk abin da ya faɗa ƙarya yake, ba haka aka yi ba, sun sani. Shi ne zaman shekara 7. To kuna ganin yanzu ƙaramin aiki ne, ba fa shi kaɗai ba, dukkan su haka suka yi. Hali ya nuna sai wanda yadda da yi wannan magudin suka ma yadda a buɗa mar ya fito, don za su ta kamawa wannan a can, wancan a nan, wannan a nan, harshe ya haɗe guguda, ya za su karya gadon bayan ma'aikin Allah. Aikin kenan. Yanzu nan ake turo min a waya links ga su nan, da na buɗe da garin titin na abin ya kuma ko shiga ban ba. Links ne ga su nan aka turo min, shiga ka gani abin da kake faɗa. Ga su nan rititititi sun tayi, suna tayi, da na bidiyo da na katun da na maganganu. Hujja 50 suka nannagu, da kowace ɗaya sun ce ta kora annabtan ma'aikin Allah daga Buhari da Muslim. Sunan topic ɗin kenan, hujja 50 da take ƙaryata cewa ba ma wai da suke cewa shugaban annaba ba ma annabi ba ne gaba ɗaya, kuma a littattafansu, duk da littattafanmu suka yi amfani. Yau ɗin nan bai ba awa ɗaya da turo min su ba, suna nan yanzu a waya rututu aka ce shiga ka gaggani, ka san wannan aikin da kake girmansa, shiga ga su nan ka gani. Kuma tun da aka yi magana zuwa yau, kun ga sun yi gezau, sun fasa zagi na? Kun gani? Babu, kun ga rashin magana sun nan karatun nan da na yi hargitsa tare da maimaici kawai ne, amma kun ga da kowa ya fita baya shaida kansa. Ni dai ba na shaida kaina, ban san ku ba. Tare da ba sabo ba ne, an yi shi dama. Kun ga alamar gezo daga gunsu? Ku kuke bin su, ni ba bi nake tambaya nake, sun yi gezau. Ɗani ɗaya sun ja da baya daga zagi na? To, da nake cewa wannan kazanta ba a yi ba, batun cewa in raba baɗinuhu wa khadarrat zafiruhu wa antanat khinsirahu, su yanzu a gunsu zama lafiya a batta a haka abincinsu a nan yake. Ga yadda ma ake shiga kabari, raba baɗinuhu wa khadarrat azfaruhu wa antanat khinsirahu, haka aka sa shi kabari. Saboda Zuhuri akan haka yake, Waki'u kan haka yake, Sufyan ibn Uyayna kan haka yake, Alqasim dan Muhammad dan Abubakar Siddiq kan haka yake, malaman da suka koya musu wannan sharrin haka suke, Ikirma kan haka yake, shehunan da suka raine su akan haka suke. Tare da iya karatun da na ran Juma'a ya nuna wa duniya kage ne ba ai ba, a tare da sun gane kage ne ba ai ba, a tare da wannan irin ketawa da aka wa ma'aikin Allah, suna tare da maganar ni ne mutumin banza. Saboda me? A gunsu ina ɓata musu abinci da wannan abin da nake. Akan abincinsu za su iya fitowa ƙararra su bar musuluncin. Dama su maganar abincinsu suke wa sunna sunna, maganar a sunna a sunna, me za a karɓa shine maganar da ake, maganar abincinsu suke. Wallahi maganar abincinsu suke. In ba dan maganar abincinsu suke ba, wanda duk dan Allah yake yi ya ji maganganun nan, ko bai fito fili ya faɗa ba, a aiki za a ga ya sauya, kuma zai kame harshensa daga yaƙar mai yin wannan. In bai dafa masa ba, ba ko zai yaƙe shi ba. Amma alhamdulillah haka mun samu rahotanni, Allahu alamu gaskiya ne, Allahu alamu raja'i wasu suke dai an gayan akwai a cikinsu wanda suka yi laushi, akwai a cikinsu waɗanda suke sauraron maganganun nan nawa sauraro na basira, an gayan akwai a cikinsu wanda suke bin maganganun nan da adalci kuma suna sauya tunani. Tabbas wannan ya zo mu, akwai waɗanda suke wannan, amma fa tsirari ne. Mu'uzaminsu suna nan akan cewa ma ana illa min gaziyata in gawat gawaitu wa in tarshud gaziyatu arshudi, akan haka suke. Amma wannan ba zai sa mu yi ɗar ba.
Dama mu ba mu dan neman yardar wani ba, balle rashin yardar wani ta samu mu ja baya. Yau aka fara? Yau aka fara? Illa dai ba karatun da ya zama tarwai ka ɓata kana sani irin wannan canjin giyar da aka yi. A karatu na faɗa muku, tun daga kwanciyar ma'aiki jinya suka siyasantar da wannan yanayi, zuciyarsu ta bushe, ba ta jinya suke ba, ta bukatun duniya suke yi. Tun daga kwanciyarsa jinya, duk siyasa, duk labaran da suka shahara ake ga muku ƙarya ne, wallahi azim. Shahararrun labaran duk da ake gaya muku na siyasa ne, kamfen ne, ƙagaggu ne, ba haka aka yi ba. Yadda aka jinya annabi daban, abinda aka shahara muku a mafiya tsarkin littafai daban, ƙarya ne. Cikawar ma'aiki yadda aka shahara ta ƙarya ne, ba haka ya cika ba, alayhi salatu wassalam. Jana'izarsa abinda aka shahara muku, ko da ke wannan bai shahara sosai ba, yanzu na fito da shi, sai na ɓoye-ɓoye a ɓoye suke zancen su irin wannan. Shi za ku ga Ibn Taymiyya da ire-irensa, Ibn Qayyim, manyan almajiransa da wanda suka riga shi da wanda suka zo bayansa da suke ɗauke da wannan gubar, suke cewa kwata tafi annabi. Ka iya yin kwata ka ce Allah dan kwata yi ma, amma in ka ce maka dan annabi ka yi shirka. Ai waɗannan haƙiƙoƙin suka ginu a kai da yanzu nake fito muku da su. Wannan su ne rubuɗin salafiya da sai ka kai makamin wusuli a tasu haƙiƙar, sannan a zantar da kai a sirri irin waɗannan ilimin da sai dai kuga sun fito kawai suna keta ma'aikin Allah san ransu gabansu gaɗi. Dashe ne da Mu'awiya ya riga ya huda su, dafin ya kama su, ya riga ya musu, ya huda su ko ta ina. Sai yanzu ne nake tono muku me a ƙarƙashin kallon da suke wa ma'aikin Allah. Sai dai su tsaya kan sukan alburda ta wuce gona da iri, bai kai nan ba. Wasu ce ambulan ne fa an zare an cire takardar, da irin kalmomin da ake targima da su, ishiriniya, a dala'ilu, ɗaibatul garra, ake ta attabu da su a kai. Yanzu nake fito muku da haƙiƙar me a ƙarƙashin ƙasa da sa iya fito da shi, suke fito ke ta Allah. Duk wanda zai ɗaga shi su kwaɓe su faɗa da shi, saboda su ga yadda aka nuna musu. In ka koma ta gun mu'ashararsa za ka ga abin da yake kai ma ba za ka yi ba. Ta gun addininsa duk abin da ya hana yana yi. Ta gun amanarsa, ta gun gaskiyarsa, ta kai a ta akhlaqu na ɗan adam ma. Gashi nan a littafai an rubuta musu bai ki bai tura annabin kan tura a fashi a karɓo kuɗi a kawo masa sabga da su. Shi ne karatun da yake gaba. Eh, magana fashi, su a gunsu har fashi yana yi. To ku bayar ɗan sunan wannan aikin. Ka tura mayaka da makamai sun tare 'yan kasuwa, ba mayaka ba, ba kuma wani abu suka yi na wani laifi ba, kawai suna hanyar tafiyar su fatauci, a je a faɗa su a karkashe a ƙwace kuɗin hannunsu. Ya sunan wannan? To gu bakwai Buhari ya faɗa annabi yana tura a yi. Wanda na ce muku muna tafa gun, za ku ji sun yi tsit, ina cewa ku duba nan ku duba can, za ku dafa kai. Shi ma ya san ba a yi ba, abin tsoron. Wannan na ce shekara 7 da yake nan, dan a cikin littafin zan fito muku da inda ya raba maganar ya kai ta wani waje da take nuna ba a yi wannan abun ba. Dan me ba zan ce wannan aikin yayi ba? Isnadi dai ba zama ya dan rijalin sanadin nan sun musu kundi, sun ware nasu sun ware wanda ba nasu ba. Ko ba ku fahimce ni ba? Tun kafin sa dama da wannan fannin kawai ana karanta isnadi addazani wani an wani an wani, dama sun ba wa isnadin maki. Duk da ina ce muku wani abu da zai tabbata muku kan san zuciya suka gini wannan fannin nasu da ake ihun waya kafirai suna yabansa. Za ka ga kawai kowa ya shaƙi iska daidai da buƙatarsa da lafazin da karwaita hukuncin da zai ma. Wane na ya fi soyuwa gare ni. Tara su duka ba su mabuɗin aljanna su faɗi meye dalilin sa na cewa ya fi soyuwa gare shi, babu. Kawai haka iya wannan kalmar na fi son sa, shikenan suka ne. Wane ya ce ya fi son sa, wane ya kai ban fiye son wannan ba.
Ko an faɗe shi ya ɗan burtsi, ya ɗan gyatsi na fuska, duk fa akwai ta. Har da faɗa ya gyatsi na fuska, sai a ce an faɗi sunansa gun wani ya gyatsi na fuska, ha ha, da'ifi ne, suke nan a jefar da hadisin. Wani ai bai ruwaici hadisinsa ba, kawai tun da bai ruwaita ba, wani bai ruwaici hadisinsa ba, shikenan, ba Jibrilu ba, ba Mika'ilu ba. Wane dan kuma wannan nan tsintsir da sarra yake, dan adam ne ma kaskantacce, bawan duniya da nemanta. Mafiya yawansu malam fada ne waɗannan masu wanke-wanken fada ci ta sa su, mafiya yawansu, wallahi mafiya yawansu duk malam fada ne, aiki kawai suke yi. Za a ce ya gyatsi ne, shi kenan, tun da ya gyatsi ne ya ce laisa bi zaka, dukkan suka haɗa su ba za su fassara ma laisa bi zaka ba. Suna nan da islahati na munafunci, laisa bi zaka. Menene fihi qalilan wanda muka karanta kan Abdurrahman, wanda muka karanta Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, ya lafazin yake ne? Menene fa menene fihi qalilan? Ba kwa bita ko lodi ne yawa? Ala ayi hal, ni dai a iya yaƙini na, babban aikin da a yanzu ya kamata duk mumini ya tashi ya yi shine yadda za a wanke wannan addini a tsaftace shi, domin ƙoƙarin kauce wa abin da yake tunkarowa. Hali yana nuna ko ba in ba tashi an yi wannan abin ba, to za a shiga rintsin da ba a zato. Ai kun ga ita Saudiya yanzu ta aje wannan girman kan gefe, duk da bata aje ita don waɗannan dalilan da nake kawo muku ba, ita ta aje ne saboda gashin baki da Amerika ta murza cikin biyu ɗaya, ko ku yadda mu gyara hadisan nan ko tsakaninmu da ku wuta da wuta, faya ko faya. Yanzu sun yadda, duk duniya ta san ana wannan aikin, ba basalafe ɗaya da ya taɓa hawa mimbari ya ce ihin ko kun ji shi. Kuma wannan tantance hadisan da ake yi da wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya ake, su suke ba da sharuɗan da za a tantance rawi sahihi da rawi da'ifi. Yanzu ba da su Yahaya ɗan Ma'in da su ɗan Kaɗɗano ake ba. Da masu jajayen kunnuwan nan na Majalisar Ɗinkin Duniya su yanzu ke faɗan nasu sharuɗan, ana kuma cire hadisan da wannan sharuɗan. Kuma ku jira nan gaba kaɗan, hatta salabas na Saudiya gaba ɗaya zai canja nan gaba kaɗan. Nan gaba kaɗan duk na garanta na gani sun yarda sun yarjejeniya za a canja salabas don a samar da suka ce aljilul jadid, new generation, wanda za su zama sun taso kwakwalwarsu wanke, babu wannan ra'ayin riƙau a cikin tunaninsu. Yana nan rubuce a sharuɗan da aka yi da su, a haifar da a samar da limamai masu madaidaiciyar ƙwaƙwalwa, ba masu rikitacciyar ƙwaƙwalwa 'yan ta'adda ba. Duk wannan yana rubuce. Shi yasa ya dinga kama su wannan mahaukacin yaron, ya dinga maka su a kurkuku yana ɗaurewa. Waɗanda suka nuna su jarumai ne a ciki, ai da kyar da kamun kafa suka kwaci kansu, yasa aka yi musu hukuncin kisa kai tsaye a fitattun malaman Saudiya, fitattun ciki. Yasa aka kai su kotu jaharatan, aka yi hukuncin aka ce a rataye su. Da kyar aka ƙwace su, suna ta godiya suna magiya. Ya ce a rataye su. Aiki ya ce ba gudu ba ja da baya, yanzu suka fara. Kuma babban aiki shine tace hadisai. Laita da a ce dan Allah dan annabi suka dubi su yi wannan abu, laita da a ce dan su tsarkake musulunci. To amma su ma suna da buƙatar irin waɗannan daudar hadisan, saboda ita ne ake zaluncin da ake danne haƙƙin masu haƙƙi, mai da haƙƙin gun wasu. Duk mai jawo wannan shine ai canja wa addinin sheƙa, musamman ta mulki. Zan muku karatun kuna buƙata in fito muku da shi fili. Duk wannan abin da nake faɗa muku ba da kai nake faɗa ba, zan ce ku duba ku buɗe a gabana ku gani. Duk sun yi dan mulkin duniya ne. Duk wanda na riƙe sai dai a zagan ba dai a ƙwace shi ba, duk tudunsa.
Ku rubuta ku aje in kuna so. Zan ce ku buɗa ku duba, dan duniya duk suka yi wannan. Kuma ba dan suna shakka annabi ba ne, ba dan suna shakka gaskiyarsa ba. Duk sun san magaskaci ne. Amma ibtila'i ne Allah ya jarrabe su suka faɗi jarrabawa. Akan mulkin duniya duk suka yi. Duk wannan ƙage-ƙagen mai da annabi ɗan hamburin haya, mai kasala a sallah, mai yawan kwanciya da mata, mai son duniya, mai kaza, mai kaza, wannan duk abin an yi ne don manufofi na siyasa. A kan duniya duk suka yi. Kuma idan da dinne karatun za ku ga abin tarwai a fili. A fili zan nuna muku shi ku gani. Ƙagaggun abubuwa ne don kawai a samu sauyawa addini shugabanci mulki, domin ga waɗanda suka cancance shi kuma ga waɗanda suke da haɗa masa a gefe ɗaya. Akan haka aka yi duk wannan abubuwan da aka yi. Ba littafi ɗaya na Shi'a da na taɓa duba don nemo wannan maudu'in. In ma akwai a ciki to ban taɓa duba shi ba. A littattafan da ake cewa na Ahlus Sunnati wal Jama'a darajar farko, a nan din na ga wannan abu. Ai kun ga su ma yanzu bakin su da magana cewa shi an ci, shi an ci ya mutu. Ɗan farka ba su daina ba yanzu. Wargi wuri shi kai ai. Kuma kamar da nake faɗa musu take musu ciwo, na ce ai kun yi sauri miƙa kai. Rigima tana gaba har yanzu. A'a, har yanzu rigima tana gaba. Mabiya duk wannan hadisan tatsuniyoyi ne, mafiya yawansu duk tatsuniyoyi ne. Yadda Anas ya faɗa, kalmar la ilaha illallah ce kawai ba mu canja ba. Haka Anas ya faɗa, la ilaha illallah ce kawai take yadda take. Kaga bai sa Muhammadu Rasulullah ba. To ta la ilaha illallah man da abinsa, ai a baka ce take yadda take. Amma da Allah gunki, Allah yana nauyi, Allah yana saka yau, Allah yana saukowa, Allah yana hawa, Allah yana ɗauko shi akan karaga, yana hawa raƙumi da gwado. Na Allah ya ce an san da farji. To ai ta ma la ilaha illallah an canja ta, ita aka fi canjawa ma. Amma dai ya faɗa ita, ya ce ita ta tsira. Banda la ilaha illallah ce ba abin da ba a canja ba. Duk da shi a lafazin ba cewa su suka canja ba, amma ina faɗar wannan kalmar da yake faɗa har shi a ciki. Yana wannan addini an wayi gari babu wani abu da yake daidai da na zamanin annabi in banda la ilaha illallah, duk an canja shi. Anas ya faɗa musu wannan, sun kuma gani masu karatun cikinsu. Ƙananan ƙwarin ciki kuma suna jira na in biya musu kuma su zagan, kuma sadda na faɗa suka ji karatun. A je a buɗa but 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 a taɓa kwamfuta, littafan ma ba su da su, kwamfuta suke taɓawa. Sai na faɗa su sa baƙi ta nuna musu, a kwamfuta suke duba. In ba don haka ba, me yasa in na ɓoye na cigi in ƙalubalance su suke tsit gaba ɗayansu? In karanta hadisan suka yi ta dusan bi ni'matillahi ta'ala wala fakhara, irin yadda gwargwadon iko nake istihdarin hadisan nake bin sawunsu. In kwamfuta ce su ma su taɓa ta ta nuna musu taya nake fito da hadisan. Wannan yake nuna musu bambanci na da su. Ita kwamfuta sai ka sa mata za ta nuna, in baka san abin ka taɓa ta ba za ta nuna ma ba. To ni daga ina nake cirowa? In kuma suna ganin sauƙin abin, ai ga su nan maudu'ar rututu da na Musa, su taɓa kwamfutar ta gaya musu. Ta taɓa nuna musu? Rashin kunyarsa sai sanda na fito da abin suka hau kwamfuta, sannan a ce za a zo a kuma gayan an fi ni sanin abin. Wannan na sa ma mota, na sa ma maktaba, na sa ma miliyoyi. Kaja duk ba wannan ma alakaci hancinka a gaban jama'ar da kake nuna kafi kowa iya fannin nan. Dan bid'a da kake ganin yafi kowa nisa da fannin nan ya zo ya lakace maka hanci. Wannan kadai ta ishe su masifa, wallahi ba su a bacci, sai dai da yake barawo ne ɗauke su, ba da daɗin rai suke yin sa ba. Dai gana da'awar kayan shekara kaza kana maular Har ya koyi hadisi, dan bid'ar da kake cewa bai san komai ba a hadisi, ya zo ya dinga makan baɗi karama irin wannan kai tsit, dole ce kawai za ta sa haka. Babban dalili ga haka zai ga dan maudu'i ne gashi bai kai iya na giza-giza ba, hau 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 hau, wai abin da ake nema ya samu yau. Ashe na bayan shirin na dole ne ko? Irin ta liman, irin ta malamin sarkin yaƙi ne, malam alƙalin Bichi, Malam Mustapha. Malam yake yawan ba mu labarin waƙi'arsa da wani bakatsini da ya zo ɗalibta, ya zo ya sa Alfiyatu ibn Malik ta nahawu. To yana karantawa, akwai wani baiti da idan ɗalibi ya zo gun, to shi alƙalin Bichi su burinsa a zo nan gun, sai ka ja baiti sai ce ba kai daidai ba, ka kuma ja ya ce ba kai daidai ba, ka kuma sai ya wahala ɗalibi kwanuka ya tafi, kullum ya dawo ya tashi a wace ai ba zan fassara ba sai ka ja daidai. A zo ai ta ja, ai ta ja, sai ya wahala kai, sannan sai ya ja maka sai ce to ka riƙe, mu ma sai da aka wahal da mu aka koya mana. Da wani baka tsine ya zo, yana zuwa ya ja baiti jan farko, sai alƙali ya ce masa baka ja daidai ba, saki. Ja na biyu sai ya ja daidai yadda yake ja, sai ce a kai da ilimin ka tashi tashi fice, me ka zo yi nan? Ka karanta ta wannan, ka karanta. Daga nan ya ce ba za a kuma zai kuma biya mai alfiya ba. Raina min hankali za ka zo ka yi, ka karanta littafin za ka zo kana kuma sake yi. To da kyar dai ya tararra shi, ya ce mai me kai ka kai ba sai kai ta yi ba daidai din ba yadda kowa yake. Wasu man atawa kunyatan wala qaba wazaji al'akhiran idza man sahiba, shine baitin. Yace wa za iji al'akhiran, wani ya ce wa zaji al'akhiran, duk inda za ka yi iya ƙoƙarinka, zai ce ina, sai gyaɗa kai ya ce a ina baiti bai jawo ba, sai ya gama wanda ke ce wa zaja al'akhiran, haka ake cewa idza man sahiba, wa zaja al'akhiran idza man sahiba, sai ka ja shi. To ita ce ake. Ai wanda ya san abu bai san ba masifa gun sai irin kalubalance shi, musamman wanda yake neman abinci da abin ba dan Allah yake. Yau a kalubalance shi shiru, gobe a kalubalance shi shiru, ji kuma almajirai na ta taba su, na ta zungurun su. Shi yasa ana samun yan magana ana sanan hau hau hau, duk wanda ba kwa zato da shi, ba kwa zaton da shi a maganar ya shige ta. Network ne da din Najeriya sai da ta motsa kan wannan maganar. Yau na ce ba abun an ka a zuwa ɗibin tafai na an kawo an samu abun. Din Najeriya su ta salafiya kakkaf sai da network ɗin ya motsa, ba inda karanta bai taɓa ba akan wannan nukudar. Ba su batta dan Allah ba, gani suka yi lantarkin yafi na baya zafi. Wallahi ba su batta dan Allah ba. Har wannan maganar za su kotun ba da wasa waɗannan mutumin nasu suke faɗatta ba. Tsari ne in ka kalle yanayin magana wanda suka yi. Gani sukan aka je kotun kilu za ta jawo musu ba, domin dai hujjoji za a nema a kotun ko, to ranar kuma za su gane ko alif an bakin da nake faɗa ba su yi ba. Ai da na ce babu babu ne, su yi haƙuri babu. Saboda haka kiran da nake musu, su yi wa Allah, su yi wa ma'aikin Allah. Duk da sun ce ba kyau a ce a yi wa ma'aikin Allah, amma mu a gunmu da kyau. Su dubi addinin nan, su dubi makomarsa. Maganar abinci Allah shi yake ba wa abinci, kuma wahami suke. Wannan gyaran shi zai raba ka da abinci? Ku kalla a hankali. Ni a gani na gyara abincin zai, domin me? Yanzu idan hadisan nan kafirai suka zo suka ta tono su, suka ta tono su, suka ta tono su, a ƙarshe me zai faru? Rushewar addinin. To ina abincin naka?
Addinin ma ya rushe, balle kai wani abu da ya dame ka abincinka. Shine rigimar. In gane kasuwar ƙala Rasulullah, ƙala Rasulullah, ana banko musu abin duniya ta kai, sai suke ganin ana neman toshe musu. Da za su yi tunani gyara musu ake. In muka inganta addinin ba shine za su ci gaba da ci da addinin ba? Sadda ya rushe za ka ci da shi? Kun ga basira ta bata. Da suna da tunani, ni ba abokin rigimar su ba ne, abokin mu haɗa kai ne mu yi aikin nan. Allah kalla in ba za ku iya aji zankon da yake kanku ku zo mu yi aikin nan tare ba, ku bar ni na yi nawa ku yi naku, lakum dinukum waliyadin, ku fita harkata in fita taku, in ta aiki na yadda na tsara. Ku je ku ta biya hadisan nan yadda kuka gansu, ku karanta su yadda kuke so. Cewa nazalat alaihi wa fakhizuhu ala fakhizi hatta wajadtu sikilaha anna fakhizi tataruddu, ka je ka fassara ana wahayi annabi a wannan yanayi, ka je ka faɗa, ban hana ka ba. Amma ni kuma zan ga mutane ƙarya yake yi da Marwanin da na gaba da shi ma, kuma ga dalili ba da ka ba. An fahimci wannan. An shiga Khaibar, wa inna rukubati la tamassu fahiza nabiyillah wa inni la ara bayada fahiza rasulillah. Amma wai da sukuwa ta sukuwa, kharra izaru, kharra izaru anhu, har kwarjallan ma ba janyo ma ya faɗi ma gaba ɗaya kar. Shine fa magana tsirara haihuwar uwa da ake cewa. Ya ce haka aka shiga, ba wanda ya aibata shi da wannan. Ni ne yau mai laifi da na ce ƙarya yake yi, tare da gashi na fito musu da hujjoji na, kuma ba su iya kare shi ba, ba su iya rusa hujjoji na. A Bukhari na fito muku da hujjar da ya tabbata ko zuwa Gombe ba. An kawo ta ko ba kawo ba? Nawa na sa musu, miliyan nawa na sa a kan su kawo mun hadisin? Wata nawa aka yi? Sai da na zo da kaina na biya musu. An yi ko ba yi ba? Ta nake aka ake karatun da yanci cikakke. Saboda haka ba rigima, ku je ku ci gaba da koyar da waɗannan ƙarairayi da tatsuniyoyi da sharrace-sharrace da ƙage-ƙage. Kuna da yanci, amma a wace dokar ƙasa aka ce ni sai kuma dole na yi yadda kuke a makaranta ta? Dokar ƙasa ta ban dama in saba wa fahimtar kowa, in dai zan yi cikin mutunta wanda kowa shaida ne. Ba wani abu da nake da ya saba ƙa'ida. Su ne ma suke saba ƙa'ida don ƙage-ƙage suke min. Babban hujja kan haka, gwamnati ta nemi mu haɗu da su, kuma jira nake yi ta zama alƙali tsakanin ni da su, wa zai yadda haɗuwa zai gudu. Ai duk mai tsoron ta mutu shi yake maho. Ni na yadda da kaina, ban ce dole dole ni ne da gaskiya ba, amma abin da na yi imani da shi, abin da nake faɗa iya yaƙini na shine gaskiya. Sannan abu na biyu, a shirye nake a zo min da fiye da shi in aje shi, dan ba neman abinci nake da shi ba, neman yardar Allah da gyara lahira ta nake da addini na da shi. Da haka duk sanda na gaba shine daidai ba, da daɗin rai zan aje shi in ɗau daidai. Ba wata riba da nake nema a wannan jawaban, ba wani wanda nake tunanin in na daina yi zai daina biya na. Dama ba wani ne biya ne nake ba. Da haka nake tafiya da ƙarfi, nake cewa a zauna. Ɗayan biyu ne, ko abin da nake da yaƙini cewa shine gaskiya ya tabbata shine gaskiya, a huta da ƙaga min sharri da yi min jafa'i, ko ya zama ba shine gaskiya ba, a shiryar da ni, a shirye nake in gyara. Dan me zan ji tsoron muƙabala da ko ifritu minal jinni zai zo? Kawai ta tabbata dai ta gaskiya ce za a yi ta, ba rainin hankali ba, ba F4 ba 419 ba, wanda shine muka gicciye wannan sharaɗin guda ɗaya. Ko dai fitattun da suke ci da addinin su fito ai da su, ko kuma in sun ji tsoro ta bakin yara a ba su ruwan maɗaci su kuskure da na gyambo. Ku tura waɗanda kuke ganin su ne 'yan iskan garin agunku da za su iya, amma bisa sharaɗin ya zama da ku aka zauna, duniya ta sani, shi kenan. Kawai sharaɗin kenan. Sharaɗin fada, alhamdulillah, yanzu Allah ya kawo zaman lafiya a fadar Kano. Da haka yanzu ba magana fada a cikin sharaɗina. Fadar Kano yanzu layinta take tafi na harkar sarautarta, harkar addini an barta a masallatai, malamai suna a basu. Da haka babban sharaɗin da ya fi zama kikikaka fada yanzu ba wannan.
Sharaɗi magana kawai, kai shek ko daktor ko professor, ka fito da kanka zauna da kai, ba wani ja ko wani jayayya, ba wata tantama. Ina za a zauna a tsara zama, kan me za a zauna, shikenan. In ko ba za ku iya ba, sai dai ku ɓuya a cikin wasu ku yi magana, to zan yi magana da wanda kuke maganar a cikin nasu, amma duniya ta san da ku zan yi. Shikenan, an gama zancen. Me matsala a wannan? Na ce akwai matsala a wannan? Sai dai in kawai mutum bai yadda da kansa ba, yana tsoron ta mutu ya maku. Ma wanda duk yadda da aƙidarsa, an zo gun da a yanzu dai zama ya zama sassauƙan abu ne, sassauƙa ne zama da ni ya zama sassauƙa, domin mafi girman sharaɗin dai Allah ya sauwaƙe mana yanzu, Allah ya yayi mana. Irtibakus, bismillahir rahmanir rahim. Irtibakus salafiyya fi isbat al-isbati lin nabi sallallahu alaihi wasallam. To fa hada ma qala shaykhul islam rahimahullah, wal munsifuna yara anna shaykh al-islam yubayyin wajha tawbati rasulillahi alaihi salatu wassalam. Jama'a, wannan abin da na kawo shine lafazin da shi shaykhul islam, amma nasu shaykhul islam nasu shine abin da ya faɗa. Kuma duk mai adalci in ya duba zai ga cewa shaykhul islam yubayyin wajen tawbatir rasulullah alaihi wasallam yana bayani ne kan fuskar tuban jakadun Allah, wa anna suduraha minhum dalilun ala azim sha'aniha wa fadliha. Kuma abin da yake nunawa shine afkuwar tuba a haƙƙin jakadun Allah shine dalili mafi girma kan girman sha'aninta da falalarta, ita tubar kenan. Summa inna kalimata dhanbi ja'at mudafatan ila rasuli sallallahu alaihi wasallama fi kitabillahi ta'ala. Ku yi haƙuri, na san yanzu kuma ba kwa gane wasu, ba duk karatu kuke gane ɗanɗanansa ba. Kun san idan aka sha abu mai zaƙi, duk wani ɗan ƙaramin zaƙi ɓata yake, sai ka ji shi lami. An fahimta? To amma shi wannan da yake mafi yawan matsalolin ba su shiga cikin wancan kwararan ba, za mu samu sauƙin komi a cikinsa. Amma wallahi hashi sai markaɗi ya bi ta kai ababil ba, sai na sa mai rariya shi ma, sai na sa masa rariya, dole sai na take tankaɗe shi. Duk wani littafi da na rubuta kafin gane wannan haƙiƙoƙin da yanzu Allah ya bayyana mun su, to tabbas sai na a bugu na gaba za ku ga na sake masa gyare-gyare. Tare kuwa. To ai ban gyara wa wani dan in ɓata wa kaina ba, kaina kamata in fara gyara. Abin da na rubuta jama'a gashi na faɗa muku kuskure ne, iya yaƙini na kenan. A yanzu Allah ya fito da ni fili, ba ni da hujja idan ban gyara ba. A fahimci wannan. Qala ta'ala li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, inji Ibn Taymiyyah. Wa ikhtalafa al-ulama, ya ce malamai, inna kalimata dhanbi ja'at mudafatan ila rasul fi kitabillahi ta'ala. Kalmar zunubi ta zo a bar rabawa, in ji salafiyawa ne suke faɗa wannan, salafawa, wai ta zo a bar rabawa ga ma'aikin Allah, Allah ya raba annabi zunubi. To kun jirin zancen ai, na ce kun jirin zancen ai, ai ta zo Allah ya raba wa annabi zunubi a ina? A alqur'ani. Waqta lafal ulama fil murad biha, Allah man saba kan me manufar Allah da wannan kalma. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika akhara. Al-fathu. Wa ma huwa jawabuka huna ya sahib al-asa? Wa mi jawabi na? Ku ji da kyau. Su abin da ba su gane ba, shi yaran Ubangiji ai a mustawan wanda ake magana da shi kowanne yarensa daban ne. Ba ma Ubangiji ba, ko mu muna wannan yaran, ko mu muna yi. Kana da ɗa, shi ma ɗan naka yana da ɗa, ba jikanka ba kenan? Sai jikanka ya zo, ɗan ɗanka, sai ka ce da shi ina kai na nan shashashan da na gan shi ɗazu, ce ya zo, ina kiransa.
Kana nufin ubansa. Sai je ce kai sha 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 zo. Ba tsuguna zai ce baba ana kiran ka, amma ba haka kai ka ce masa ba. To ba sa gane wannan yaran, mu ma muna yi. Allah fa ne yake magana. Shi zambu a gurin Allah ai al'amura ne iri-iri. Yaran da yake wa ma'aiki, kana nufin zunubi na saba masa? Ka tsaya a biya maka karatu. Za mu zo gun tafsiri a gaya musu me Allah yake nufi. Salawatullahi wa taslimatu alayhi. Wa ma huwa jawabuka huna ya sahib al-asa? Summa ma qawluka fi qawli Mujahid rahimahullah fi tafsir qawli ta'ala faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. Me za ka faɗa kan wannan? Sai in ce yare ne da baka san shi ba, amma ka jira ni zan biya ma. Mulim ai muznib, ai yana mai zunubi. Subhanallah. Ai ba mamaki waɗanda aka suka rubuta wannan abubuwa kan ma'aikin Allah. Wannan ai kaɗan ne, kaɗan ne a gunsu. Annabi fa bai wuce yana zaune a majalisinsa a tsakiyar sabayin da muke da ku a nan. In mace ta gilmaye ido da ita, sai ce a jira shi ya bar abin da yake, a tsaye da karatu, ina zuwa. Ya shiga gida da gudu, a jim a zauna ana jira ya fito yana ɗigar ruwa. Kuma me za a yi? Sai a ce, ah ya Rasulullah, muna kana ana cikin majalisi ka fice, kada kana yari. Ya ce wacce ce? Ba ku ga wanda ta gilma ba ne? Wacce ce ta gilma ta motsan sha'awa? Lafazin haka yake a Muslim. Fa asabatni shahwatun nisa'i, sha'awan mata ta kama ni, kuma wadda ta wuce nan matan wani ce. Ya tsaida sahabbai, shiga gida, ya je biya buƙatar sha'awa, ya yi wanka, kuma bai tsaya ko tawule tsane ba, dan yana son ya fito ya bayanin da abin da ya faru a wajen da abin da aka yi a ciki, har da cewa wancan na je na afkawa. Yana Muslim. To annabin da aka sauwarta shi a haka gun waɗannan mutane, meye ba za su iya faɗa kansa ba? Yana Muslim wannan hadisin. Mafi ingancin littafai daraja tafi daga Ƙur'ani sai na farko sai shi. A wannan kwamacalar shine kuma ake faɗa kana ashaddu haya'an min al-azra'i fi khidriha. Kunya ce da annabi ya fi budurwar da za a kai ɗakin miji kunya. Ku ji fa ga irin salon kunyar. Dai annabin da agunsu bai wuce yana kwance da mai ɗakin sa lulluɓe bargo ɗaya, ‘ya'yansa suna shiga suna tar da shi, suna magana da shi a haka. Kuma magidanta ba ƙananan yara ba da masu da tamizi, ‘yarsa magidanciya take ɗakin miji, ta je ta tar da shi da mai ɗakinsa a burgo guda suna kwakuma da juna, yana magana da ita. Yana Bukhari, yana Muslim wannan. Yana Bukhari, yana Muslim. Wallahi duk ƙarya suke ma jama'a, sun canja muku ma'aikin Allah. Duk ƙarya suke, ba a yi wannan abun ba. Ban yi karatun ba, akwai basalafan da iya cewa tak a kai da nema tik. Wai ba ai ba. Me yasa irin wannan manyan mawdu'an suke tsitin na yi sai kan ɗan ƙanƙanin abu su ta haushi? To su ce ƙarfin namiji 40 ne da shi, amma fa a daidai lokacin kuma su ruwaito iyalinsa na me ta je yi, yar tasa ta je ɗakinsa yi, shine roƙonsa matansa sun turo ta ta gaya musu baya kula su. Matarsa a ɗakin miji ake tura masa da wannan saƙon, yana kuma kwance da amaryarsa suna lulluɓe bargo ɗaya da ita. Kuma ga zancen da ta je ta nemai. Mai ƙarfin namiji 40, mace tara tana kukan ya har da cewa ya duba Allah. Haka ba lafazin yanshud nakal adla fi ibnati Abi Bakar, yanshud nakal al adla, haka yake a Bukhari. Suna gama ka da Allah kai musu adalci kan wannan yar Abubakar da ka makalle mata ita kadai. Haka yake Bukhari. Kuma a gefe guda don tsabar shari sun ce ƙarfin namiji 40 ne da shi, kuma namiji 40 ɗin wani aljanna ma na gaya muku ai na aljanna. Don haka namiji na duniya ƙarfin namiji 4,000 ne da ma'aikin Allah, la ilaha illallah. Amma mace tara tana kukan baya kula ta. Jama'a, an zalunci manzo Allah ko ba a zalunci shi?
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.